Da su da wannan wuta, Allah ka sa ko ɗuriyar ta karmuci. Yau rana ce ta Juma'a, 13 ga wata na Shawwal, wata na 10 na Musulunci. Hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, yau tana da shekara 1446 da wata 9 da kwana 13. Kuma yau rana ce ta 10 ko? 11 ga wata na April, watan 4 miladiya 2025. To alhamdulillahi mun haɗu ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci wacce almarhum Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya kafa ya koma ga Allah. Muna roƙon Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan babban malamin shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, manya-manyan maluman sunna tun daga zamanin Annabi Adam har waɗanda aka kai su makwancinsu yau, muna roƙon Allah ka ji kansu da rahama. Iyayenmu maza da mata da suka yi tarbiyyarmu duk suka koma ga Allah, Ubangiji Allah ka musu rahama. Daidai wannan lokaci muna ƙara addu'a, Ubangiji Allah ka ji kan Baba Sa'i, uban matasa, mataimakin shugaban malamai na biyu, mufti na 'yan agaji. Muna roƙon Ubangiji Sa'i na ƙasa, Allah ka ji kanshi da rahama, ka yafe mishi kusakuran shi, ka kai haske kabarin shi. Malam da yake jagorantar mu, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, da mataimakin shi Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimaki na biyu Sheikh Dalha Abubakar Hakimi, da shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Nasiru Abdulmuhyi da majalisar shi, haka da na agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, duka da majalisunsu tun daga ƙasa har zuwa jihohi da ƙananan hukumomi da rassa da kwamitocin masallatai da ɗaiɗaikunmu, muna roƙon Ubangiji Allah ka sa babu rabon wuta a cikinmu. Lalle ya jama'atul musulmin, mun haɗu ne don gabatar da wa'azi na walima. Kuma manya-manyan maluman mu ga su sun gabatar da wa'azi, matasa muna roƙon Allah ya ƙara musu albarka. Tun daga kan shugaban matasa na jihar wato Kaduna, kuma sakatare na mufti na 'yan agaji ko Malam wato Muhammad Mustapha Bamalli da ya fara wa'azi, muna roƙon Allah ya mishi albarka. Haka shi ɗaya daga cikin yayinmu kuma wato sakataren kwamitin masallatai na ƙasa, shi ma da ya gabatar da wa'azi, Malam wato Aliyu Makarfi, muna roƙon Allah ya ƙara mishi albarka. Shi ma Sheikh Dr. Abubakar Gana, muna roƙon Allah ya ƙara mishi albarka duka da wa'azozi da suka mana. Lallai ya jama'atul muslimin, aure ne aka yi magana ya haɗa mu a nan, domin duk wanda ya zo wannan guri ya zo ne ta hanyar aure. Kuma mun zo ne don gabatar da walima na ɗaya daga cikin ƙannenmu cikin matasa. To gaskiya mu ƙara godiya ga Allah don an same mu ta hanyar da ta dace, shine hanya aure. Kuma Malam Aliyu Makarfi wato ɗaya ne daga cikin zakakuran matasa wanda Allah ya mishi basira. Kuma cikin experience da Allah ya ba wa Malam Aliyu Makarfi na zama da mata ɗaya, to ni dai a matasa ban ga kamar shi ba. Ba don komai ba, saboda Malam Aliyu Makarfi, Malam ka zo na abin ka ni ban fara ba. Malam Aliyu Makarfi yanzu yana da shekara 20 ya shiga da ɗaya, yana da mata ɗaya, kuma Allah ya mar basira. Ku shedu ne jama'a, haka ne ko ba haka ba? To Allah ya ƙara mishi basira da hangen nesa, kuma ya ba shi dama ya ƙara mata tare da sauran masu mata ɗaya. To lalle Malam Muhammad da ka samu wannan aure, to lalle ina ƙara jawo hankalinka kamar yadda wayannan maluma suka faɗa, aure sunna ce. Manzo Allah ya ce annikahu sunnati wa man ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ta ce, wanda duk ya ce baya son sunnata, manzon Allah ya ce baya tare da shi. Wanda baya tare da manzon Allah yana tare da waye? Shedan. Allah ka kare mu. Tunkahul mar'atu li arba'in, wa li jamaliha wa li maliha wa li nasabiha wa li diniha, fal afalayka bi zati dini tarabat yadaka. Ana auren mace duka kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana as-sadiqul masduq. Ana iya auren mace dan dukiyarta.
Kaga mai kuɗi ce, kana iya aurenta, kana iya aurenta don siffa da kyau da Allah ya bata, doguwa, fara, kaza kaza, duk kana iya yi. A'a, ita 'yar dangi ce, kana iya aurenta don me? Dan dangin da ta fito. Kuma manzon Allah ya ce kana iya aurenta dan addini, fa alayka bi zati dini tarabat yadaka. Na hore ka da ka auri mai addinin koda abin da damarka ta mallaka zai kare. Saboda haka lalle ya jama'atul musulmi, wanda duk ya tashi aure to ya san gidan da zai nemi aure. Ka san yarwa zaka nema. Duk irin yarinyar da kake nema muna da ita a cikin ahalis sunna, a gidajen ahalis sunna. Jama'a, ko babu? Saboda haka kaga ba wata magana da matashi zai faɗa ya ce akwai fara a gidan can, akwai alaramiya. Kai, ga shugaban malamai na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, guda nawa suke cin gasan karatu, tafsiri, ta yi hadda Qur'ani izu 60 da tafsiri da tajwidi a wannan masallacin, a naɗa ta gwarzuwar shekara a gefen mata a matakin ƙaramar hukuma. So nawa ana yi, malam? Ba mu da su kenan? Saboda haka duk wanda kake so muna da su. Jama'a, mu sani daga cikin abubuwan da Allah ya ba mu amana, wanda yake so ya zauna lafiya, ka riƙe mata da amana, ka riƙe mata da addini. In ka riƙe su za su maka addu'a ta alheri kuma Allah zai karɓa. Hajjatul wada da manzon Allah yayi, ya tara al'umma na duniya a hajjin bankwana, ya ce bana gaya muku wani abu da zai amfane ku ba, kila ba zai zamanto na ƙarshe, ba zan ƙara haɗuwa da ku a wannan guri ba, kuma ya zama shine hajjin shi na ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha fin nisa. Jabir bin Abdullahi shi ya rawaito hadisin. Ku ji tsoron Allah akan abin da ya shafi mata, fa innahum akhastumuhunna bi amanatillahi. Wallahi matan nan fa an ba ku su ne bisa amanar Allah. In ka tuna babanta ne ya baka, ko ka tuna babbanta ne ya baka, ko ka tuna kawunta ne ya baka, to fa innahum akhastumuhunna bi amanatillahi, an kulla ƙofa yi. Ka riƙe su da amana ne na Ubangiji. Malam Muhammad da ya aure yau, dan gidan Malam Mu'azu, a ina aka daura auren? Waye ya daura auren? Limamin yan taya. Waye ya gabatar? Alaramma International Malam Abdulrahman Ahmad. A masallaci aka daura. A ƙarƙashin me? A ƙarƙashin fa innahum akhastumuhunna bi amanatillahi. Ai me? Ai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun riƙe su da amana Allah ƙarƙashin wannan tuta ta kalmar shahada. Wallahi wanda duk ya cuce su to ya sani fa ya yi fito na fito da Ubangiji ne. Walwaladu wato warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Wallahi namiji mai gida mai kiwo ne a cikin gidan shi, kuma za a tambaye shi kiwon da aka bashi. Matan nan amana ne, ku riƙe su da amana, mu riƙe su da amana. Duk abin da za mu yi, mu ɗauki abin da addini ya karantar da mu, ya nuna mana, da ikon Allah za a yi nasara. Mala Abubakar gana, Allah ya saka mishi da alheri. Sai ka ji wata cikin abin da za ta kira, sai ka ji tana baby baby, kai ka ɗauka wani ɗanta ne da yake shan nono, ashe wai da mijinta take. Saboda me? Saboda tsabar soyayya. Soyayyan nan musulunci ne ya kawo mana. Wa min ayati an khalaqa lakum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka tsaya za ka ci gaba da mala. Alhamdulillah, jama'a ku yi haƙuri, kun san shugaban matasa jinin nashi yana bugawa. Lallai akwai buƙatan ya zamanto a bashi lokaci.